Yaƙi ana fuskantar sa ne da yaƙi, haka zalika ruwan bama-bamai ma ana fuskantar sa ne da ruwan bama-bamai. Ƙasar Iran za ta ji daɗin fuskantar yaƙin da aka tilasta mata shigarsa, sannan takan so zaman lafiya idan aka nemi zaman lafiya da ita. Haka zalika waɗanda suka san tarihin ƙasar Iran sun san cewa ba mu taɓa miƙa wuya ga abokan gaba ba. Haka zalika ya kamata duniya ta sani cewa mutanenmu ba za su taɓa miƙa wuya ko karɓar umarni daga ƙasar Amerika ko ƙawayenta ba. A ƙarshe zaɓi ya rage naka, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump, ko dai zaman lafiya da Iran cikin 'yanci da mutuntawa, ko kuma kafsa yaƙi idan shi kake so. Zazzafan martanin da shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei kenan ya maida ma shugaban ƙasar Amerika, biyo bayan barazanar da shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ɗin ya yi masa, da ya wallafa a shafinsa na X cewa sun san inda shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ɗin yake, kuma abu ne mai sauƙi su farmaki rayuwarsa. Sai dai a daidai wannan lokaci rayuwarsa ta tsira daga farmakin su. Kawai buƙatarsa shine Ayatollah Ali Khamenei ya ba da umarni a daina kai ma fararen hula hari, kuma kada a kuskura a kai hari kan sansanin sojojin Amerika da ke Gabas ta Tsakiya. A ci gaba da wannan yaƙi da ake fafatawa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, da alamu dai lamarin ya fara bawa ƙasar Isra'ila mamaki, domin a zatanta irin ƙarfin soja da ƙarfin makamai da ma ƙarfin sojan sama da take takama da shi, cikin ƙanƙanin lokaci za ta iya gamawa da ƙasar Iran ko kuma ta girgiza ta ta yadda dole sai ta dakata ta miƙa wuya a ƙoƙarinta na samar da makamin nukiliya da take yi a ƙasar. Lamarin da ya yi wa ƙasar Isra'ilan bazata, domin kuwa irin zafafan hare-haren da ƙasar Iran ɗin ta fara maida mata bayan harin da ƙasar Isra'ilan ta kai mata ya girgiza ta kuma ya bata mamaki, domin kuwa a halin da ake ciki a yanzu, ƙasar Iran ɗin duk da irin munanan ɓarnar da ta yi ma ƙasar Isra'ila a faɗin ƙasarta, tana cewa ilahirin waɗannan hare-hare fa so mun taɓa nema, bata fara amfani da miyagun makaman da ta tanaza domin tunkarar dukkan wani abokin gaba ya yi yunƙurin ƙoƙarin ganin bayan ƙasarta ba. Kawo ya zuwa yanzu ƙasar Iran ɗin ta samu nasarar rusa manya-manyan cibiyoyi na ƙasar Isra'ilan, kama daga cibiyoyin kasuwanci da ma sansanin sojoji, har ma da filayen tashi da saukar jiragen sama na ƙasar Isra'ilan, da ma wasu cibiyoyin tsaro, da ma nasarar kakkaɓo wasu daga cikin jiragen saman yaƙi da ƙasar Isra'ilan take takama da su waɗanda ta siyo a ƙasar Amerika, irin su F-35 da take kai ma ƙasar Iran ɗin hari da su. Da ma ƙarin nasarar da ƙasar Iran ɗin ta samu na harbo ɗaya daga cikin jirage marasa matuƙa masu matuƙar tsada a faɗin duniya, ƙirar 900 drone a Isfahan. Irin wannan bazata da mummunar ɓarnar da ƙasar Isra'ilan ta fara fuskanta ne daga ƙasar Iran, tuni dai ta fara neman agaji daga uwar gijiyarta ƙasar Amerika, inda take so ƙasar Amerika ta zo ta shiga wannan yaƙi dumu-dumu domin ta taimaka mata ta yi nasara akan ƙasar Iran. Kafin mu dawo kan wannan gaba, a halin da ake ciki dai a yanzu ƙasar Isra'ila da sojojinta suna nan suna yunƙurin ƙoƙarin fasa ɗaya daga cikin cibiyoyin makamashin nukiliyar ƙasar Iran, wato Iranian Fordow Enrichment Underground Nuclear Facility, wanda ƙasar Isra'ila ta tattara hankalinta da ma hare-harenta a kan wannan makamashin nukiliya, domin kuwa idan har ta yi nasarar rusa wannan makamashin nukiliya, kamar ta kawo ƙarshen mafarkin ƙasar Iran ne na mallakar wannan makami. Sai dai tuni dama ƙasar Iran ɗin ta san da cewa hakan za ta iya faruwa wata rana, abokanan gaba za su iya yunƙurin kai mata farmaki a wannan cibiya ta makamashin nukiliya nata. A don haka a lokacin da take yunƙurin gina wannan cibiya ta makamashin nukiliya mai matuƙar muhimmanci a ƙasan, ta ɗauki matakin da ya dace, inda ta haƙa can cikin ƙarƙashin ƙasa da ya kai zurfin mita 90 zuwa mita 100 domin kiyaye dukkan wani farmaki da ma nau'in wani bama-bamai da za a iya harbowa a wannan yanki da zai iya kawo mata cikas. Wanda a halin da ake ciki a yanzu dukkan ruwan bama-bamai da miyagun farmakin da ƙasar Isra'ila ke kaiwa akan wannan cibiyar makaman nukiliya ta ƙasar Iran, ko gezau babu abin da ya faru da wannan cibiya. Binciken masana ya nuna cewa a faɗin duniya ƙasashe guda biyu ne kacal suka mallaki nau'in makamin da zai iya fasa wannan cibiya ta makamashin nukiliya na ƙasar Iran. Ƙasashe guda biyun da ko suka haɗa da ƙasar Rasha da ƙasar Amurka. Nau'in makamin da ƙasar Amerika take da shi da zai iya fasa ƙarƙashin ƙasa ya rusa cibiyar makamashin nukiliyar ƙasar Iran shine take kira da MOAB bomb, wato MOAB. Ita kuwa ƙasar Rasha tana da nata nau'in makamin da take kiran shi da FAB bomb.
Wato FAV. Waɗannan nau'ikan makamai da ƙasar Rasha da ƙasar Amerika suka mallaka su ne kaɗai nau'ikan makaman da za su iya fasa har cikin ƙarƙashin ƙasa da ya kai kimanin mita 100 su tarwatsa dukkan abubuwan da ke wannan guri. A wasu rahotanni da ba a tabbatar da su ba, sun bayyana cewa ƙasar Amerika na yunƙurin bawa ƙasar Isra'ila nau'in wannan makami domin ta samu ta kammala abin da ta fara na rusa wannan gagarumar cibiya ta Iranian Fordow Enrichment Underground Nuclear Facility, wanda kuwa rusa ta tamkar yin nasara ne a kan ƙasar Iran. Sai dai gagarumar matsalar shine ƙasar Isra'ila, duk da cewa tana da ƙarfin sojan sama da ma tarin jiragen yaƙi, har ma da tarin tankokin yaƙi da jiragen yaƙi na ruwa, kai da ma dukkan abin da rundunar soja take buƙata. Amma fa ƙasar Isra'ilan ba ta da nau'in jirgin sama na yaƙi ko rocket launcher da zai iya ɗaukar wannan nau'in bom da ƙasar Amerika za ta bata domin ta harba ta rusa wannan cibiya na makamashin nukiliyar ƙasar Iran da take so ta rusa, ko da an bata wannan makami. Domin kuwa shi wannan bom da ƙasar Amerika take kiran shi da MOAB Bunker Buster yana da nau'in jirgin yaƙin da yake ɗaukan shi domin harba shi ga inda ake so a harba shi. To fa wannan gaba ita ce gaba mafi hatsari a wannan yaƙi. Gabar da ƙasar Amerika take so ta shigo wannan yaƙi da kanta domin ta ƙarasa abin da ƙasar Isra'ila ta fara wanda ta kasa aikatawa. Tuni dai ƙasar Amerikan ta fara yunƙurin ɗauko waɗannan jirage guda biyu masu nau'in suna B-2A bombers daga tsibirin sansanin sojojinta na Diego Garcia Airfield da ke wani teku a India. Su dai waɗannan nau'ikan jirage na B-2A bombers su ne nau'ikan jiragen sama na yaƙi da za su iya ɗaukar waɗannan bama-bamai, kana su harba su a dukkan inda ake so a harba a faɗin duniya. Wanda kowa ya sani cewa ƙasar American ba za ta taɓa yadda ta bawa ƙasar Isra'ilan waɗannan jirage ta yi amfani da su ba saboda mahimmancin su da tsadar su. A don haka ne ma ake ganin cewa ƙasar American tana so ta shiga wannan yaƙi da kanta domin ta yi amfani da wannan jirage da kanta don a rusa wannan cibiya ta makamashin nukiliya ta ƙasar Iran. Sai dai fa faruwar hakan ba lamari ne mai sauƙi ba, domin kuwa ƙasar Iran ɗin ba za ta taɓa zuba idanu ta jira har hakan ta faru da ita ba, kasancewar ƙasar Iran ɗin ita ma tana da nata shirye-shirye a ɓoye. Domin kuwa tun da aka fara wannan yaƙi, ƙasar Iran ɗin har yanzu ba a ga mummunar fuskar ta ta ɓoye ba, kawai tana amfani ne da makamai masu linzami tana kare kanta tare da mai da martani kwatankwacin irin wanda aka kawo mata. Domin kuwa abin da al'umma suka manta shine tunda aka fara gwabza wannan yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, ƙasar Isra'ila tana amfani ne da missile da take harbawa da kuma amfani da ƙarfin sojan sama, wanda dama shine ƙarfin ikon ƙasar Isra'ila. Amma fa al'umma sun manta cewa kawo ya zuwa yanzu, har yanzu ƙasar Iran bata ma fara amfani da sojojinta ko kuma jiragen yaƙinta na sama ba a wannan yaƙi da ake kafsawa. Kawai ƙasar Isra'ila ce take amfani da ɓangare biyu na amfani da rocket launchers, tana harba missile zuwa ƙasar Iran, tare da amfani da ƙarshen ƙarfin ikonta na sojan sama a kan ƙasar Iran. Amma ƙasar Iran har yanzu bata fara mai da martani ko ta yi activating ɗin sojojin samanta sun fara mai da martani ga ƙasar Isra'ila ba. A cikin wannan shekara da muke ciki ne, a watan Januwari shekara ta 2025, ƙasar Iran ɗin ta sayi jiragen yaƙi na zamani ƙirar ƙasar Rasha masu suna Su-35 fighter jet kimanin har guda 50, waɗanda ta yi musu ɓuya ta musamman a cikin ƙasarta, wanda dukkan wannan yaƙi da ake gwabzawa tsakaninta da ƙasar Isra'ila ba ta fara amfani da waɗannan jirage. Wanda ake ganin cewa ƙasar Iran ɗin ta ɗauki wannan mataki ne na yin kwanton ɓauna ga ƙasar Isra'ila da ma sauran ƙasashe da ake zargin za su haɗa kai da ita domin ci gaba da farmakar ƙasar Iran ɗin, wanda daga bisani ne ake ganin cewa ƙasar Iran ɗin za ta nuna ma duniya cewa ita fa ba ƙasar Gaza ba ce, ko ƙasar Lebanon, ko ƙasar Iraki, ko ƙasar Egypt da ƙasashen Turawa suka saba yi ma diran mikiya, su kacalcala, su karkashe wanda suka ga dama, su ɗaura gwamnatin da suke so su ɗaura. A don haka ne ma ake ganin cewa ƙasar Iran ɗin a nan gaba kaɗan a cikin wannan yaƙi da ake fafatawa za ta ba wa duniya mamaki, ba ma ƙasar Isra'ila ba, har ma babbar ƙasa wato ƙasar Amerika da take ganin cewa ita ce namba ta ɗaya a ƙarfin soja da ma ƙarfin makamai. A don haka ne ma take nuna yatsa da kowa da kuma ƙoƙarin juya kowa da tirsasa shi ya yi abin da take so ko ta yaƙe. A ƙarshe dai masana da masu sharhi akan siyasar duniya suna ganin cewa wannan yaƙi da ake fafatawa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, wanda ya fi abokanai masu bashi gudunmawa ta musamman ne zai nasara.
Ta yadda ake ganin cewa ƙasar Iran tana ɗauke da abokanai masu amana da suka haɗa da irin su ƙasar Rasha, China, Pakistan da North Korea, waɗanda waɗannan ƙasashe zuwa gaba kaɗan za a ga irin gudunmawar da za su ba wa ƙasar Iran a wannan yaƙi domin hana mummunan farmaki da ma ƙoƙarin shafe gwamnatin ƙasar Iran da ake ƙoƙarin yi. Haka zalika, ɓangaren ƙasar Isra'ilan, kowa ya san irin ƙasashen da suke mara mata baya da kuma ɗaure mata gindi, take ci gaba da cin karenta babu babbaka tare da nuna ma duk wanda ta ga dama yatsa a yankin Gabas ta Tsakiya, irin su ƙasar Amerika, irin su ƙasar Ingila, har ma da ƙasar Germany. Masu kallo da sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube har ma da TikTok domin ci gaba da samun wannan labari da ya shafi yaƙin ƙasar Iran da Isra'ila.